Labaran yau daga Asra 24 TV. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aika da buƙata zuwa Majalisar Dokoki ta ƙasa, yana mai neman amincewar sabon bashin Naira tiriliyan 1 da naira miliyan 115. Wannan bashi dai, kamar yadda ya bayyana a wasiƙar da aka karanta a Majalisar Dattawan, yana nufin amfani da shi wajen cike gurbin kasafin kuɗin shekarar 2025. Shugaban Majalisar Dattawan ya tura da buƙatar zuwa kwamitin rance na cikin gida da na ƙasashen waje, inda ya umarci da a kawo rahoto cikin mako guda. A wani ɓangaren kuma, daga jihar Niger, jam'iyyar APC ta samu gagarumar nasara inda ta lashe dukkanin kujerun shugabancin ƙananan hukumomi 25 a zaɓen da aka gudanar a ranar 1 ga watan Nuwamba. Haka kuma APC ta samu kujerun kansiloli 271 daga cikin 274. Yayin da PDP ta samu uku kacal, biyu a Tafa, ɗaya a Rafi. Hukumar zaɓe ta jihar NISEC ta tabbatar da cewa an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali, kuma za a raba dukkanin shaidun nasara nan ba da jimawa ba. Wannan su ne manyan labaran ƙasa a yau Laraba 5 ga watan Nuwamba shekarar 2025 daga Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni taku Mardiya Ahmad. Ku kasance da mu.